Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za a can ƙasar Ghana kuma masu sharhin ke tsokaci kan irin tarin ƙalubale da ke gaban zababben shugaban ƙasar John Dramani Mahama.
In ka zo ta wani tattalin arziki, gaskiya dai samu matsala, domin muna maganan ga ako hospital guda guda 34 da aka ce an gama, an kammala su, kuma kusan za a buɗe. Baya kana shekaran da zamu shiga kamata gwamnati fara biya abin da mai ce mai kamar debt servicing, ba shi dai fara duka biya sabon shekara.
A Najeriya kuma za a ji yadda ake ci gaba da samun kace na ce kan rikicin shugabanci a babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Muna kuma tafa da rahoto kan yadda batun tsaro ke ci gaba da kasancewa barazana a Nijar. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Amurka ke kan gaba wajen martani a hamɓar da gwamnatin shugaba Bashar al-Assad na Siriya, inda sakataren harkokin wajenta Antony Blinken yake cewa 'yan Siriya suna da damar sake sabunta fatansu da makoma. Shugaba Biden ya ce faɗuwar gwamnatin Assad wani muhimmin ginshiƙi ne na adalci bayan shafe shekaru aru-aru na mulkin danniya. Sai dai ya yi gargaɗin cewa kasancewa 'yan tawaye ne suka ƙwace ƙasar, akwai sauran barazana da rashin tabbas.
We will engage with all Syrian groups, including
Ya ce za su yi aiki da dukkanin ƙungiyoyin ƙasar har da Majalisar Ɗinkin Duniya wajen tabbatar da zaman lafiya. Mr. Biden ya kuma gargaɗi ƙungiyar 'yan tawayen da kada ta yi amfani da wannan dama wajen haifar da sabon rikici a gwamnatin riko. Sa'o'i bayan faɗuwar gwamnatin shugaba Bashar al-Assad, dubun dubatan 'yan Siriya da suka tsere daga ƙasar na ta dawowa daga ƙasashe makwabta irin su Lebanon da Jordan. Hotunan bidiyo da aka riƙa wallafawa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda motoci suka jerin gwano a iyakar Masna da ta haɗa Lebanon da Siriya, inda dandazon mutane ke raira waƙoƙin adawa da Assad.
We were among the first people to go into Syria.
Wakilar BBC kenan Lina Sinjab da ita ma ke cikin waɗanda suka koma Siriya ke bayyana abubuwan da ta gani. Ta ce a birnin Damascus an kwana ana bukukuwa da kuma fashe-fashen shaguna. Mayaƙan 'yan tawaye ke iko da fadar gwamnati a yanzu. Sai dai kafin nan an ga yadda mutane suka riƙa wawwaso suna yashe fadar gwamnati da ɗakunan wato da ɗaukan hotuna. An da ya sanya dokar hana fita a Damascus domin dawo da doka da oda. Kafar yaɗa labaran Rasha na cewa haɓararren shugaban Siriya Bashar al-Assad da iyalansa na Rasha kuma an ba su mafakar siyasa. A wani saƙo da wallafa a social media, wani babban jami'in diplomasiya Mikhail Ulyanov ya tabbatar da cewa iyalan Assad na birnin Moscow tare da jaddada cewa Rasha ba ta butulcewa aminanta. Kafin wannan lokacin, ministan harkokin waje ya ba da sanarwar cewa Assad ya bar Siriya bayan ya ba da sallahun a miƙa mulki a cikin kwanciyar hankali. Gwamnatin Rasha ta buƙaci taron Majalisar Ɗinkin Duniya na gaggawa domin tattauna yanayin da Siriya ta tsinci kanta a yau Litinin ɗin nan. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A nan kuma ƙungiyar tsaro ta Civil Defense a Siriyar da ake kira White Helmet ta ce binciken da ta daga waɗanda suka tsira daga akubar gidan yarin Saydnaya na ƙasar na cewa akwai tarin mutane da aka ɓoye a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. Gidan yarin da ke birnin Damascus an ga yadda aka riƙa sakin fursunoni siyasa bayan 'yan tawaye sun ƙwace ikon ƙasar. A saƙon da suka wallafa a social media, ƙungiyar ta ce ta aike dakarun agaji na musamman gidan yarin waɗanda da taimako za su ceto sauran mutanen da ke tsare a cikin galabaita. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Haiti ta ce an kashe mutane 110, galibinsu tsofaffi, a ƙarshen mako bayan wani shugaban 'yan daba ya zarge su da maita sakamakon rashin lafiyar ɗansa.
The National Human Rights Defense Network said the incident
Wakilar BBC ta ce ƙungiyar ta ce wannan al'amari ya faru ne a yankin Sule da marasa galihu ke rayuwa. Kafar yaɗa labaran cikin gida na cewa 'yan daban sun yi amfani da adduna da bindigogi, wasu har ƙona su aka yi da waɗanda aka binne da ransu a ramuka. Irin wannan yanayi a Haiti ya yi sanadin mutuwar dubban mutane a shekarun baya-bayan nan, sai dai matsalar ta ta'azzara a cikin watan da ya gabata, inda 'yan daban masu ɗauke da muggan makamai ke iko da birnin Haiti Port-au-Prince. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya sai kuma rahoton inda za mu soma daga Siriya. Shugaban ko in ce Amurka ke kan gaba wajen martani a hambar da gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya, inda sakataren harkokin wajenta Antony Blinken ya ce 'yan Siriya suna da damar sake sabanta fatansu.
Shugaba Biden ya ce faɗuwar gwamnatin Assad wani muhimmin ginshiƙi ne na adalci bayan shafe shekaru aro-aro na mulkin danniya. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A yayin jawabin nasu da ya kasance na farko tun bayan faduwar gwamnatin Bashar al-Assad, shugaba Biden ya ce abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Siriya sun samar da yanayi na haɗari da kuma rashin tabbas, to amma kuma wata dama ce mai tarihi ga ƙasar ta sama wa kanta makoma. Biden ya yi alkawarin cewa Amurka za ta yi aiki tare da ƙawayenta kan haɗarin da ke tattare da sauyin da aka samu tare da taimaka makwabtan ƙasar ta Siriya. Da yake magana a fadar gwamnatin Amurka ta White House, Mr. Biden ya bayyana hamɓarar da gwamnatin Assad a matsayin wani ginshiƙi na adalci.
At long last, the Assad regime has fallen.
Ya ce, a ƙarshe dai gwamnatin Assad ta faɗi, wannan gwamnati ta gallaza tare da azabtarwa da kuma hallaka dubban 'yan Siriya da ba su yi laifin komai ba.
This regime brutalized and tortured and killed literally hundreds of thousands of innocent Syrians. The fall of the regime is a fundamental act of justice.
Faɗuwar gwamnatin babban abu ne na adalci, lokaci ne mai dama ta tarihi ga al'ummar Siriya da suka daɗe cikin haƙuba su gina makoma mai kyau ga ƙasarsu a bar alfahari.
It's a moment of historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country.
Shi kuwa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ta'allaka faɗuwar gwamnatin ta Assad ne ga matakan da ya ce Isra'ila ta ɗauka akan abokan shugaba Assad ɗin, wato Hezbollah da Iran. A lokacin da ya kai ziyara tuddan Golan da ke kan iyakar Isra'ila da Siriya, Netanyahu ya ce ya umarci dakarunsa da su kame yankunan da a da suke tudun mun tsira domin hana dakarun da ke gaba da ƙasarsa amfani da wajen. Ƙasashe daban-daban dai a yankin na Gabas ta Tsakiya na bayyana matsayi da ra'ayoyinsu game da faɗuwar gwamnatin ta Bashar al-Assad, yayin da wasu ke maraba da hakan tare da bayyana ƙwarin gwiwa na samun makoma mai kyau, wasu kuwa na nuna fargaba ne da ɗari-ɗari. A Iran, ministan harkokin waje na ƙasar Abbas Araghchi, wanda ya gaya wa kafofin yada labarai na ƙasar cewa Iran ka iya kasancewa ƙawa ga Siriya, to amma tana gefe tana ganin abubuwan da ke faruwa, ya ce ya yi mamakin yadda sojojin Siriya suka kasa dakatar da 'yan tawayen. Wasu daga cikin shugabannin na yankin Gabas ta Tsakiya kuwa, waɗanda a da suka yi maraba da Assad ɗin a cikinsu, a yanzu suna zargin sa ne da sariyar da damar gyara alaƙarsa da al'ummarsa ta Siriya. Wani jami'in gwamnatin Saudiya ya ce lamarin sakamako ne na gazawar gwamnatin Siriyar ta sanya al'ummarta cikin harkokin siyasar ƙasar.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da wannan rahoton. To game da wannan batu na hamɓarar da shugaban na Siriya, Imam Sali ya tattauna da Muhammad Kaddam Sadiq, mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa.
Shi shugaba Bashar al-Assad ya kasa amfani da damar da duniya ta bashi tun bayan da ƙasar Rasha da ƙasar Iran suka taimaka masa suka ga bayan mayaƙan 'yan tawaye. To akwai yarjejeniyoyi da aka yi tun daga na Astana da wanda aka yi a kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙudurori na cewa an ba shi dama, to shi kuma ya amfani da wannan lokacin ya samar da wani dandamali da za a samar da makomar siyasar ƙasar Siriya, sannan a cire mata takunkumomi da aka ɗora mata. Amma shi kuma bai amfani da wannan damar ba, kasancewar ya san cewa in dai magana ce za a yi ta siyasa da kuma zaɓe da sauransu, to tabbas zai rasa mulki. In aka yi la'akari da cewa ya fito daga ɓangaren 'yan tsiraru, sannan kuma aka yi la'akari da irin wato sosa zuciya da abubuwan da ya faru na yaƙi da gwamnatinsu ta yi wa mutanen Siriya.
Rasha da Iran sun goya masa baya sama da shekara 10 ana wannan kikikaka. Me yasa dare ɗaya aka ga sun koma gefe sun zuba masa ido?
Iran fa bata janye ta zuba masa ido ba, abin ne ya fi ƙarfinta.
Amma a zahiri ba a ga sun ɗauki wani mataki na soja ba.
A to ai bayan da za ta yi ne saboda mai dama da ƙungiyar Hezbollah ta dogara. Ƙungiyar Hezbollah kuma tana can tana fama da kanta ita ma a Lebanon, domin me kwanciyar hankalin da suka samu na wayannan shekarun ya sa mayaƙan Hezbollah din sun janye sun koma, da yawansu sun koma Lebanon din. Saboda haka dama da mayakansu take amfani, ba wai daga mayakanta ba, sai kuma mayaƙan da ta kawo su daga Afghanistan da Zainabiyun da Fatimiyun daga Pakistan, wanda su ma abubuwa bayan sun yi sauƙi su ma sun janye. Saboda haka abu ne ya zo mata ba tare da ta shirya ba dare ɗaya.
To yanzu su waɗannan 'yan tawaye da suka karɓi gwamnati, akwai fargabar cewa za su bujiro da wasu manufofi na tsatsauran ra'ayi, tunda wasu daga cikinsu ana ganin sun yi aiki da Alƙa'ida da sauran ƙungiyoyi na masu ɗauke da makamai na masu tsatsauran ra'ayi haka.
Eh, sun san da wannan tunanin, shi yasa suke ta sakin bayanai tun kafin a zo yau, wanda suke nuna cewa kamar sun sako daga kan wayancan ra'ayoyin nasu na shekarun baya, cewa yanzu za su yi aiki da kowa a ƙasar ba tare da bambancin addininsa ko ɓangarancinsa ko daga ina ya fito ba. Har ma sun yarda cewa ita kanta gwamnati, ma'ana Ɓangaren ministoci da suke wa Bashar aiki zuwa yanzu dai su ci gaba da riƙe komai da suke gudanarwa a ƙasar, sannan kuma za su yi aiki da kowa, sannan kuma ba a ga abubuwan da aka dinga sa rai za a gani ba idan sun kama gari, misali ko na kisan al'umma ko na kashe wanda ba musulmi ba, da dai abubuwan da aka zaci cewa ƙungiyoyi irin su saboda abubuwan da ya faru shekarun can baya watakila za su yi.
Tun na makomar Siriya kenan, domin akwai waɗanda ke fargabar idan ba a yi sa'a ba kila za ta shiga halin da ƙasashen Libya da Iraki suka tsinci kansu yanzu a ciki.
Tabbas abin tsoro ne haka duk lokacin da ƙungiyoyi masu bambance-bambancen ra'ayi da yawa suka taru domin su ga ƙarshen kama a ce wata gwamnati, ya faffaru tun Afghanistan, a Libya da makamantansu. Shine fatan da ake yi yanzu wannan halin da ake ciki ya zama sun iya gudanar da shi yadda ya kamata har su tsallake wannan halin mai hatsari da ake ciki, domin hali ne da kowa yana ganin cewa yanzu yana da haƙƙi a cikin wannan ganimar ta siyasa da mulki da za a samu. Akwai buƙatar da su bi a hankali kada ta kai ga irin waɗannan halaye da suka faru a wasu ƙasashe.
Muhammad Kaddam Sadiq mai sharhi kan al'amuran Gabas ta Tsakiya kenan. To yanzu kuma bari mu je Ghana, inda ake can ana dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ranar Asabar. Domin jin halin da ake ci kai tsaye muna tare da abokin aiki na Usman Minjibir wanda ke birnin Accra. Usman, barka da wannan lokaci.
Umaima, barka da asuba.
To kamar a ina aka kwana ne kan batun sakamakon zaɓe a hukumance?
To Umaima, har kawo yanzu dai hukumar zaɓe bata kai ga wato sanar da mutumin da ya nasara ba a wannan zaɓe. Duk da cewa jami'ar hukumar ta fito ta yi wani taron manema labarai inda take gaya wa 'yan ƙasa cewa bata ga dalilin da zai sa mutane su nuna zaƙuwarsu ba bisa dalilai guda biyu. Na farko dai kasancewar tsarin mulki ya ba ta damar cewar tana da har tsawon awoyi 72 kafin ta iya ayyana sakamakon, kuma lokacin da aka fara nuna wannan zaƙuwa da damuwa ba a kai wannan lokacin ba. Sannan na biyu, wato ɗan takarar jam'iyyar NPP Dr. Mahamudu Bawumia ya riga ya miƙa kai bori ya hau, saboda haka ba ta ga dalili ba.
Amma wani zai ce me yasa ake nuna kamar damuwa da sakamakon bayan kana maganan shi ɗan takarar NPP ya amince ma da shan kayi?
Hakika tun bayan da shi Dr. Mahamudu Bawumia ya nuna cewar ya haƙura ya faɗi zaɓe har ya taya John Dramani Mahama murna, al'amarin ya yi sauƙi, tashin hankali da ake tunani da zaman zulumi ya ƙare. To amma har yanzu abin da suke cewa shine akwai kujerun majalisu waɗanda wasu a matakin gunduma ma ba kai ga ayyana su ba. Sannan kuma jam'iyyu sun kwana suna ta wato bayanai ga manema labarai irin abin nan na duk da ita jam'iyyar NDC an riga an miƙa mata cewa ta ci zaɓen nan, amma za ki ji irin wato maganganu da ake yi na barazana ga juna da ita kanta jam'iyyar NPP waɗanda suke nuna cewar har yanzu fa akwai sauran rana a kaba dangane da 'yan majalisa, wato yanzu yaƙin ya koma kan kujerun majalisa ne.
To kamar a gurguje, menene gaskiyar cewa wasu matasa sun fasa rumban abinci sun sace abin da ke ciki?
Eh, wannan ya faru ne sakamakon abin da rahotanni ke cewa a jan kafa da ita hukumar zaɓen ta wurin ayyana sakamako, inda wasu matasa waɗanda ana zargin 'yan jam'iyyar adawa na ta NDC suka fusata suka je suka fasa wannan rumbun na abinci da kayan ayyukan gona, suka kwashe abinci da takin zamani da sauransu, har ma kuma suka kunnawa ko kuma suka cinnawa wata cibiyar hukumar zaɓe ta yankin Tamale wuta. Sakamakon haka 'yan sanda dai sun ce sun kama mutum 12 da abin da ya kama da haka.
To madalla, Usman Minjibir kenan daga birnin Accra. To yayin da ake dakon sanar da sakamakon wannan zaɓe a hukumar sanar da sakamakon wannan zaɓe a hukumance, masu lura da al'amura sun fara fashin baki kan tarin ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban bayan ya karɓi mulki. John Dramani Mahama dai zai ja ragamar shugabancin Ghana ne bayan ta shiga wani hali na matsin tattalin arziki da ba a taɓa gani ba a baya, ga kuma bashin da ya matakanta a ciki da waje. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Isa Abdulsalam, wani mai sharhi kan alamar siyasa a ƙasar ta Ghana. Sai da ya fara ne da tambayarsa ko sakamakon zaɓen ya zo musu da mamaki.
In ka duba 7 ɗaya gabanin zaɓe.